5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke sarari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da wannan yammaci da fatan mun wani lafiya. A cikin labaran za a ji cewa shugaban Najeriya Bola Tinubu ya karɓi bakuncin tawagar wakilan Amurka a fadar Aso Rock. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce bakin haure 55, ciki har da jarirai, sun ɓace a teku yayin ƙoƙarin tsallakawa zuwa Turai. Kotu ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 20 kan fitaccen mai fafutukar ƙarfafa mulkin dimokuraɗiyya a Hong Kong. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karɓi bakuncin tawagar wakilan Amurka a fadar Aso Rock da ke Abuja. Duk da cewar mahukuntan Najeriya ba su yi ƙarin bayani kan ganawar ba, akwai yakinin cewar ɓangarorin biyu sun tattauna ne akan tsaro da kuma ƙawancen da suka kulla domin murƙushe ta'addanci. Don jin tsokacin masana kan batun, muka tuntuɓi Air Commodore Tijjani Ahmad Baba Gamawa mai ritaya da ke Najeriya.
Wannan abu ne mai kyau abin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi. Ba laifi ba ne a ƙasashen da suke tasowa na Afirka, musamman Najeriya da irin halin da take ciki. A matsayinsa na shugaba wadda yake da haƙƙi ya kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma da kuma jama'arsa, akan ya je tattauna da wayannan ƙasashe da aka ci gaba domin a samu mafita a cikin wannan hali da muke ciki. Yana bisa doka, kuma abin da ya kamata a yi kenan. A irin halin da muke ciki da yadda muka samu kanmu ba gaba ba baya, to dole ne fa mu ga yadda za mu samu mafita. Mafitar kuma yau in aka ce Amerika ne za mu samu mafita ta gurinsu, to ba laifi ba ne. Ai ba wai abin da Amerika ta ce a yi shi za a yi ba. Dole shugaban ƙasa shi ma zai je da nasa bukatu. Kuma wayannan bukatu domin a taimaka ne a yi maganin 'yan ta'adda da kuma wannan kashe-kashe da ake yi a cikin ƙasar nan. Abin da dai muke kira shine shugabannin su duba su ga cewa an yi wa kowa adalci.
Air Commodore Tijjani Ahmad Baba Gama mai ritaya daga Najeriya. Karin farko tun bayan aikewa da jami'an gandun daji da gwamnatin Najeriya ta yi zuwa wasu jihohin ƙasar, an yi musayar wuta tsakanin 'yan bindiga da jami'an a jihar Kwara. Lamarin ya faru ne a yankin Koro na karamar hukumar Ekiti a ƙarshen mako, inda guda daga cikin jami'an gandun dajin ya rasa ransa. Dama dai jami'an da ke aiki tare da jami'an bijilanti sun samu bayanan sirri cewa akwai 'yan bindiga a cikin dajin, kuma daga nan ne suka shiga don laliban su. To sai dai rahotanni sun ce masu ɗauke da makaman sun afka musu. Gwamnatin jihar Kogi ta sanar da rufe manyan kasuwanni da tashoshin mota da wuraren taruka a sassan yankin yammacin jihar saboda tsanantar har-haren 'yan ta'adda da barazanar tsaro da suke fuskanta a cikin jihar da kuma Najeriya. Sanarwar da kwamishinan yaɗa labaran jihar ya fitar ta ce sabon matakin na wucin gadi zai shafi ƙananan hukumomi bakwai, kuma yana da nufin katse zirga-zirga tare da hana masu aikata laifuka da masu taimaka musu samun kayayyakin abinci da sauran taimako. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da matsalolin tsaro ke ƙara tsananta a yankin arewa maso tsakiya da sauran sassa na Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda ɗaruruwan jama'a ƙarƙashin ƙungiyoyin farar hula daban-daban suka fito zanga-zangar lumana a yau da nuna rashin jin daɗin su kan gyaran dokokin zaɓe da majalisar dokokin ƙasar take yi, wanda suka ce zai rusa nagarta da ingancin duk zaɓuka a nan gaba. A gyaran da aka yi dokokin zaɓe dai akwai batun tsarin tursasa hukumar zaɓe sakin sakamako kai tsaye daga rumfunan kaɗa ƙuri'a, wanda daga baya majalisar ta sauya ta ce ba dole ba ne hukumar zaɓen ta yi haka saboda dalilai kamar matsalar wutar lantarki da intanet a karkara. Daga Abuja ga rahoton wakilinmu Muhammad Sani Abubakar da ya halarci zanga-zangar.
Masu zanga-zangan kenan ke nuna rashin jin daɗin su kan abin da suka ce yunƙurin maguɗin zaɓe ne hana sakin sakamako kai tsaye yayin kaɗa ƙuri'a. Ga abin da shahararriyar 'yar gwagwarmaya Aisha Yusufu take cewa.
Mu dai mun zo nan National Assembly muna ce musu wai idan aka yi abin result, electronic transmission of result real time, ana zaɓe, lambobin na fitowa a tura a saba a gani, kowa da kowa ya ga abin da aka zaɓa. To da an sa lalle lalle sai INEC sun yi wannan electronic transmission of result. Yanzu kuma wai sun fito ana cewa wai ba lalle ne INEC ba.
Ga abin da su ma 'yan ƙungiyar masu buƙata ta musamman suke cewa.
Sunana Kabiru Garba Ningi. Ni ina ƙarƙashin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu buƙata ta musamman. Muna buƙatar zaɓe mai inganci a Najeriya.
Wannan ƙuduri da aka sawa hannu ya zama na kar a cire wannan e-transmission nan.
Shi ko wani matashi Kigbo Job Jonathan da ma katifa da filo ya zo.
Ka ganni na zo da mattress nawa da kayana da filo nawa, mu kwana a nan sai mu gan ƙarshen su.
Ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Labour a zaɓen da ya gabata, Peter Obi, ya halarci taron zanga-zangar don ƙara musu ƙwarin gwiwa, saɓanin yadda wasu ke tunanin su suka ɗauki nauyin zanga-zangan. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To daga Najeriya bari mu tsallaka makwabciyar ta Jamhuriyar Nijar, inda wani rahoton binciken ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ya ce jirgin har wato harin jirgi mara matuƙi da sojin ƙasar suka kai cikin wata kasuwa a garin Kokoloko ya kashe fararen hula 17, ciki har da ƙananan yara. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Ko da yake rahoton na Human Rights Watch wanda ya ce harin ya kashe 'yan ta'adda uku, an kai shi ne da nufin halaka 'yan bindiga, ba wai an nufi fararen hula kai tsaye ba. Ƙididdigar rahoton ƙungiyar ya nuna cewa harin ya ritsa da fararen hula 17, ciki har da ƙananan yara huɗu, tare da jikkata wasu 13 na daban. Harin wanda aka kai shi tun ranar 6 ga watan Janairun da ya gabata ya fayyace yadda ake keta dokokin yaƙi a ƙoƙarin da Jamhuriyar Nijar ke yi wajen yaƙi da ta'addanci. Wannan mummunan al'amari ya faru ne a ƙauyen Kokoloko na yankin Tilaberi, wanda ke da nisan kilomita 120 da birnin Niamey, kilomita 3 kacal da kan iyakar ƙasar da Burkina Faso. Wasu mazauna yankin da Human Rights Watch ta tattauna da su sun bayar da shaidar cewa mayaka masu ikirarin jihadi na cin karensu babu babbaka a yankin tsawon shekaru. Har kawo yanzu gwamnatin sojin Nijar bata ce komai game da wannan harin ba, sai dai kuma ranar 26 ga watan Janairun da ya gabata Human Rights Watch ta aiki da wasiƙa ga kunshin gwamnatin, tana mai buƙatar a gudanar da bincike da kuma yi wa jama'a bayanai a hukumance.
A Mali, kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da hukuncin ɗaurin shekaru 2 da aka yanke wa tsohon Firayim Ministan ƙasar Musa Mara, wanda ke tsare tun 1 ga watan Agustan bara. A watan Oktoban bara ne kotu ta yanke wa Mara hukuncin zaman gidan kaso na shekaru 2 tare da wato biyan tara ga gwamnatin Mali na sefa 500,000. Bayan ɗaukaka ƙararsa a safiyar yau Litinin, kotu ta sake jaddada hukuncin da kotun baya ta yanke masa ba tare da yin wani sassauci ba, sakamakon wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, inda a cikin sai ke nuna goyon baya ga fursunonin siyasa da ke tsare a ƙasar. Gwamnatin Ghana ta kira jakadanta a Najeriya, Honorable Baba Jamal Ahmad Muhammad, zuwa gida sakamakon magudin zaɓen da ake zargin sa da sauran 'yan takara suka yi a zaɓen fidda gwani a mazaɓar Nima. Rahotanni na cewa yanzu haka Honorable Jamal na cikin tsaka mai wuya bayan da shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya dakatar da shi daga ci gaba da wakiltar ƙasar a Najeriya, a wani mataki da ke tabbatar da ƙudurinsa na yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma tabbatar da adalci. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hukumar kula da ƙaurar baƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yanci rana akalla 55 ko dai sun mutu ko kuma sun ɓace a teku yau Litinin a ƙoƙarin su na tsallakawa nahiyar Turai don samun rayuwa mai inganci. Kabir Muhammad Ɗanbauci ya haɗa mana rahoto.
A cewar kafar dillancin labarai ta Reuters, hukumar kula da kwararar baƙi ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ba da tabbacin afkuwar hatsarin da safiyar Litinin ɗin nan, wanda ke ɗauke da mutane 'yanci rani kamar 55, waɗanda kuma aka sanar da rashin tabbacin halin da mutane 53 suka shiga, a mace ko a raye, cikinsu har da yara ƙanana. Kwale-kwalen da ke ɗauke da su ya yi hatsarin ne a tsakiyar teku yayin da suke ƙoƙarin shiga Turai ba ta hanyar da ta dace ba, da zummar neman aiki don inganta rayuwarsu. Kazalika, a cewar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta duniya, wato International Organization for Migration a turance, jirgin da ya ɗauko mutanen ya taso ne daga gaɓar ruwan tekun Libya. Wannan dai ba shine karon farko ba da ake samun hasarar rayukan 'yancin rani masu ƙoƙarin shiga nahiyar Turai ta hanyoyin da ba su dace ba kuma masu hatsarin gaske, musamman ma daga yankin Afirka ta Arewa ko kudanci, don ganin sun hau tudun mun tsira.
Sudan ta sanar da komawa cikin ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka shekaru 2 bayan janyewa daga cikinta saboda matakin ƙungiyar na gayyatar shugaban RSF Muhammad Hamdan Daglo zuwa wani taro a Uganda na tattaunawa kan halin rikici da ƙasar ke ciki. Ma'aikatar harkokin wajen Sudan ta sanar a yau Litinin cewa gwamnatin ƙasar za ta koma cikin ƙungiyar tare da ci gaba da gudanar da ayyukanta a matsayin mamba. Tun watan Afrilun 2023 ne aka shiga yaƙi tsakanin RSF da dakarun gwamnatin Sudan, rikicin da ya sanadin rayukan dubun dubatar mutane tare da raba fiye da mutane miliyan 11 da muhallansu. Afirka ta Kudu za ta janye dakarunta daga Congo waɗanda ke cikin rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya da ake aikin wanzar da zaman lafiya a ƙasar, wato MONUSCO, waɗanda ke taimakawa wajen yaƙi da matsalolin da suka dabaibaye jamhuriyar ta Congo tsawon shekaru. Wata sanarwa da ofishin shugaba Cyril Ramaphosa ya fitar a ƙarshen mako ce ta bayyana wannan aniya da ke nuna cewa tuni shugaban ya tattauna haka da sakatare janar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Kotu a Hong Kong ta ɗaure Jimmy Lai, wanda ya mallaki ɗimbin kafafen yada labarai, shekaru 20 a gidan yari bayan samunsa da laifin wallafa labaran ƙarya da ke yin kira da wato labaran da ke yin kira da a yi wa ƙasa tawaye tare da haɗin bakin wasu ƙasashen ƙetare. Lai mai shekaru 78, wanda kuma ke da shaidar zama ɗan ƙasa a Birtaniya, shine mutum na farko da aka yanke wa hukunci mai tsauri makamancin wannan tun bayan kafa sabuwar dokar tabbatar da tsaro a Hong Kong a 2020. Alexandra Bielakowska ita ce mai kula da ofishin ƙungiyar kare 'yan jarida a duniya RSF a yankin Asia da Pacific, ga abin da take cewa game da wannan hukunci.
Of course, we condemn this sentence and 20 years is something that actually we didn't expect, and especially Jimmy Lai, 20 years in prison is the equivalent to the death sentence.
Tabbas mun yi tir da wannan hukunci saboda a gaskiya ya yi muni, musamman ɗauri a gidan yari kan Jimmy Lai mai shekaru 78 a duniya.
He's 78 years old with very poor health, and we're really concerned about his whereabouts, about his well-being right now.
Wannan baya da bambanci da hukuncin kisa. Akwai matsala game da yanayin lafiyarsa. Wannan ma babban abin shakka ne game da makomarsa.
And of course, we call on the UK and the governments around the world to do more to really do something finally to get him out from the Hong Kong prison.
Saboda haka, muna kira ga mahukuntan Birtaniya da sauran gwamnatoci na ƙasashen duniya da su tsoma baki a lamarin domin fito da shi daga kurkukun Hong Kong.
With this specific verdict, it's something we've been waiting for because it's actually proven to us that in the past 5 years, the Hong Kong press freedom has deteriorated to the unprecedented levels.
Wannan hukunci na ƙara tabbatar da cewa a cikin shekaru 5 da suka gabata, Hong Kong ta ɗauki matakai don tauye 'yancin aikin jarida.
This verdict is putting on trial not only Jimmy Lai and his staff, but it's putting on trial all the media in Hong Kong and putting clear red lines to the media outlets which are still reporting from the ground and independent journalists that if they try to cross the line, if they try to report independently for telling the facts and reporting on them.
Wannan mummunan saƙo ne ga kafafen yaɗa labarai da kuma 'yan jarida. Ma'ana dai, ana neman musgunawa masu bayyana yadda mahukunta ke cin zarafin jama'a ne kawai. Shin ko waye kuma za a kama a nan gaba saboda kawai ya gudanar da aikinsa na sanar da jama'a abin da ke faruwa?
Alexandra Bielakowska ta ƙungiyar kare 'yan jaridu ta duniya. Prime Minister Japan Sanae Takaichi ta shirya tsaf don cika alkawarinta na rage yawan haraji da kuma kuɗaɗen da ake kashewa a gwamnatance bayan wata nasara mai cike da tarihi da ta samu a zaɓen ƙasar. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Ana dai ganin wannan nasara ta Takaichi za ta sauya salon siyasar yankin Asiya baki ɗaya, kasancewarta mai adawa da manufofin China da kuma kyakkyawar alaƙar da take da ita da Amurka, babbar abokiyar hamayyar China. Wannan dai zai ƙara tsamin dangantaka tsakanin China da Japan, wanda dama an jima ana yi wa juna kallon hadarin kaji. Haka kuma Takaichi na cikin manyan 'yan siyasa a duniya na gaba-gaba da ke adawa da bakin haure, ra'ayin da ake ganin zai ƙara mata farin jini a Turai da kuma Amurka. Bayan wannan nasara ta ƙarƙashin jam'iyyar Liberal Democratic Party, 'yan ƙasar na sanya ran ganin tasirin manyan alƙawuran da ta ɗauka a yayin yaƙin neman zaɓe da suka haɗar da rage haraji da kaso 8 kan kayan abinci na tsawon shekaru 2 da kuma rage kuɗin haya da sauransu. Ana sanya ran cewa Takaichi za ta gudanar da ganawa ta farko da manema labarai tun bayan lashe zaɓe, sai dai kuma ana sanya ran cewa tattaunawar za ta fi mayar da hankali kan sauyin kuɗaɗen ƙetare da kuma tasirinsa ga tattalin arzikin ƙasar, a cewar mai magana da yawun gwamnati Minoru Kihara.
Iran ta ce ba za ta taɓa miƙa wuya ba kan abin da ya shafi shirinta na nukiliya a tattaunawarta da Washington, tana mai cewa barazanar harin Amurka ba zai sanya ta ta ji tsoro ba. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ne ya bayyana haka a Tehran, inda ya ce ƙasar ba ta wato bata wani yadda da Amurka ba, har ma ta ce wato har ma ya ce Washington ba ta ɗaukar tattaunawar da mahimmanci. A ranar Juma'ar ta gabata ne wakilan Amurka da wato Iran suka tattauna Oman bayan soke ganawarsu a baya da aka yi sakamakon yaƙin kwanaki 12 da aka shiga tsakanin Tehran da Isra'ila a watan Yunin bara. Isra'ila ta amince da sabbin dokokinta da ke da nufin ƙarfafa iko da take da shi a gabar yamma da kogin Jordan da ta mamaye, kamar da majiyoyi daga yankin suka tabbatar. Gwamnatin Falasɗina cikin wata sanarwa ta yi kira ga Wato matakin a matsayin mai cike da haɗari da kuma shirin Isra'ila na halasta mamaye yankuna. Tuni ofishin shugaba Mahmud Abbas ya kira ga Amurka da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da su shiga lamarin cikin gaggawa. Ita ma Hamas ta yi kira ga Falasɗinawa da ke gaɓar yamma da kogin Jordan da kada sassauta wa Yahudawa 'yan kama wuri zauna.